A yi ƙoƙari a karantar da shi Alkur'ani. Ruwaya ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Addibu auladakum ala salasi hisali, hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baiti wa qira'at alquran, fa inna hamalat alquran tahta zilli arshir Rahman yawma la zilla illa zilluhu." Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ruwaya, manzo Allah ya ce ku koya ma 'ya'yanku ladabi guda uku. Na farko, ku sa musu soyayyen Annabi Muhammad, su zamo suna son manzon Allah, suna kaunansa, suna gurin su gansa, su tashi da son Annabi cikin zuciya. Ku sani, wayannan mutane yan ashabu shimali ba su yi sako-sako ba wurin sa ma 'ya'yansu kin Annabi Muhammad. Kisa ku kuma ku doki mataki da za ku sa ma naku 'ya'yan son Annabi Muhammad. Daga shi abin da ya bani mamaki, wani malami yana ba mu labari, ya ce akan tara yara da yawa, sai a kawo abin wasa a ba su suna wasa da shi. Lokacin da suka ji daɗin shi, ko tofi ko cobi ko wani abu, sai a yaudare su a ce, a duba nan ga wani da mai shi ya juya, sai a fisge abin a ɓoye. In ya juyo bai ga abin wasan shi ba, hankali, ka san yaro yanzu hankalin shi ya tashi, waye ɗauke, da kuka zai fashe. Sai umman shi ko baban shi ta ce Annabi Muhammadu kenan ya ɗauki. Muhammadu annabi musulunci ne, shi ya ɗauki abin ka. Bisa kai ka kuka, ka kira Jesus. In ka kira Jesus ya baka sabo. Sai yaro ya fara kiran Jesus, ya ce mai duba nan, kan ya duba shi a zuwa ajiye. To yanzu wanga yaro idan ya girma ka kira suna Annabi, kullum shi ke ɗauke mishi abin wasan shi da kofi shi. Kuma ya kira Isa, sai Isa ya kawo mai sabo. To wa zai so tsakanin su? Wa zai so tsakanin su? To me kuke yi ku don ku koya ma 'ya'yanku son Annabi? Ba sai kun bi irin wannan trick nasu ba, domin da Isa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la nufarriqu baina ahadin min rusul. Mu ba mu bambanta kowa a cikin manzannai. Amma dai kaga su nasu su sa musu kiyayya, sai sa ka doki mataki na sa madanka son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya fara wayo, fara bashi labarin Annabi Muhammad, gwada mishi irin tausayi na Annabi Muhammad, gwada mishi rahma, gwada mishi jin kai. Idan yayi wani abu, in kai fushi za ka buga shi, eh, sai ka ce in ba don Annabi ya ce kar a buga yara ba, da yau na yi maka kaza. In wani abu yake so, ka ce ba zan baka ba, in ka fita in ka sai mishi abin, sai ka ce in ba don Annabi ya ce baba ya sai ma yaron shi abu kaza ba, da ban sai maka ba. Wataƙila ba shi na buga misali da yawa ba. Daga irin wannan hadis wala haraj, duk wani mai hankali kuma ya yi ta tunanin irin abin da zai riƙa karawa, wanda wannan zai zama ma yaron nan sababi na kaunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zuciya, ya zamo kuma yana kaunan iyalin gidan Annabi Muhammadu. Sa'an nan kuma ya zamo tashbishi nan yana so ya yi yawa. Irin wannan lamari ba ya da kyau. Ko da ku ai raba wanda cikin su an yi raba. Al'ummar manzo Allah, hasarin da akwai lokacin da ake cewa Annabi ya ce, kana hayaniya, abin da yake kawowa aiki yana lalacewa. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yayin da ake cewa Annabi ya ce, yanzu maganar Annabi ake cewa, muryanka ya fi na cewa in ji manzo Allah. Ka gani akwai hasari. Kullum muna wannan magana, a kiyaye. Ya fi abincin ga mun zo ne nan don a ba mu shi, kuma da yawan ku nan sun ci abinci ma suka zo, kuma an ba su ma barin shi za su yi su tafi. Wannan sako tana da muhimmanci ƙwarai wa al'umman Annabi Muhammad. A ɗauki matakin sa Ma 'ya'ya son manzon Allah. Kai da kanka ka doki matakin son annabi. Ku sani son Annabi Muhammad shi ne alherin duniya da lahira. Na rantse muku da Allah, in mutum ya zo lahira zuciyarsa babu kaunan manzon Allah ƙauna ta kololuwa. Kun san ƙauna ta kololuwa shine ya zama annabi yake so fiye da komai. To duk sallanka, duk azuminka, ka kwana kiyamun laili, ba multazam ba, a buɗe Kaba ka rayu ciki, ka mutu ciki, a bisa ka cikin Kaba, wallahi wuta zaka, wallahi wuta zaka. In dai ba kaunan manzo Allah ke zuciyarka na kololuwa ba, sallanka ba zai maka komai ba. Ya ishe ku hadisin Buhari. Hadisin Buhari ya gaya mana cewa wani sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad. Da zuwan shi ya ce, Annabi Muhammadu, yaushe kiyama za ta tashi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, waila ma adatta laha, wani shiri kai ma kiyama har kake magana wanda za ta tashi? Ya ce bai ma kiyama shirin komai ba, la sallah wala zakka wala haji wala kowane ibada, sai dai ina son Allah da Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce, to kana tare da masoyinka ranar tashin kiyama. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mu ma in mun zama haka muna tare da kai? Annabi shi ƙwarai da gaske. Mai ruwayan Anas ya ce rannan muka yi wani irin farin ciki da tun da muke wani sahabi bai taɓa murna irin wannan ba.
التكبير، التكبير، التكبير.
Kun san hadisin Sayyidina Umar, manzon Allah ya ce ɗayan ku ba zai yi imani da Allah ba sai ya so ni fiye da uwarsa da ubansa da duk abin da yake mallaka. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, na fi kaunanka da uwata da ubana da duk abin da nake mallaka, sai dai raina ne kurum, raina ne kan na fi son abina, ya Rasulullahi. Annabi ya ce, na rantse da Allah, dayanku ba zai zama mu'mini ba sai ya so ne fiye da uwarsa da ubansa da duk abin da yake mallaka, har ransa da ke cikin gangan jikinsa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, wallahi na fi kaunanka da uwana da ubana da duk abin da nake mallaka, har raina da ke cikin gangan jikina na fi son wannan da kai.
طيب، من المولى وعدم لم يكن ويبقى رسول الله دائما ومعظما.
Jazakallahu khair. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, al'ana ya Umar, yanzu ka zama mu'mini. Ku duba Sayyidina Umar shekara nawa ya yi imani, shekara nawa ya yi sallah, jihadi guda nawa ya tafi, amma wanga rana ne tukuna Annabi ce yanzu ka zama mai imani. To saboda haka ƙaunar Muhammadu Rasulullah abu ne da yake ya zama dole kowa ya same shi a zuciyarsa, ya yi ƙoƙarin sa ma 'ya'yansa wannan abu. Idan ba haka ba, rayuwa za ta tafi banza da wofi. Kuma bawan Allah, kariya kake yi ka ce kana son mutumin da baka san shi ba, baka san labarin shi ba. Bai yiwa. Waɗansu mu sun so wayansu mawaka saboda ya ji wakan shi, ya ji daɗin waƙa. Wayansu mu sun so wayansu mutane don an ba su labarin su. Yanzu ka samu mutum in ya tashi rigan shi Malcolm X, ƙwallon shi Malcolm X, mene ba komi ba, ya ji gwagwarmayar da Malcolm X, ko ba haka ba? Amma zai tashi bai taɓa samun labarin Malcolm X ba. In ka je kana tambayar shi na su Malcolm, me zai gaya maka? Yana da case game da wannan? Bai da case. Saboda shi na Annabi Muhammad dole sai an nemi saninsa, sai a yi kaunansa, sa'an nan a so 'ya'yan gidan Annabi Muhammad, kuma a karantar da 'ya'yan ga Alkur'ani, in ji Annabi Muhammad. Sun manzon Allah da sun 'ya'yan gidan shi. Tabi'a na uku, a karantar da su Kur'ani. Manzon Allah ya ce ma da ta Kur'ani in kiyama ta yi suna ƙarƙashin inuwan al'arshi, ran da ba wani inuwa sai wannan. Allah zai tada su tare da annabawa da shahidai. Don haka ku doki matakin karantar da 'ya'yanku Alkur'ani. Wannan shine Abin da nake da shi a yau zan gaya muku dangane da wannan munasaba. Daga ƙarshe, bayan Allah, ku yi wulgi da ta'ifiya, ku ajiye differences, ku ajiye maganganu da ke raba mu, ku bar mu haɗu inda muka haɗu. Kalma guda ta hada mu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alƙur'aninmu guda, alkiblanmu guda, sallanmu iri guda, azuminmu cikin wata guda, layya rana guda muke yi, idinmu iri guda muke yi, rakawoyin sallanmu iri guda muke yi. Menene ke damunka da abin da ke cikin zuciyar wani wanda kai ba ka gani? Idan malamai sun yi sabanin ra'ayi ta ilimi, ra'ayi ta ilimi ba ta jahilci ba, wanda malaman ne ra'ayin da ka fi karin cewa ya fi dacewa da sunna, ka yi riko da wannan ba tare da ka tuhumi dan uwanka ba, ka bar shi ya riƙa abin da ya gane. Bayin Allah, bayin Allah, bayin Allah, wannan flag na kungiyoyin ta'ifiyan nan ya kawo mana cikas a cikin tafiyanmu, ya bata mana harkoki da yawa. Mun jarraba rarrabuwa, division division, kullum sabon ƙungiya, sabon mutane, bai kulla mana komai ba. Dare ya yi, gari ya waye. Ku yi gulbi da division, ku zo mu yi unity, mu jarraba unity kuma mu gan amfani shi.
التكبير، الله أكبر.
Mun jarraba division, ba mu yi komi ba. Ku zo mu yi unity, mu jarraba kuma mu gani. Dare ya yi, gari ya waye. Divisions bai help. Babu wani mutum guda ɗaya da ya zama perfect, maganan shi da aikin shi ya zama daidai ba kuskure, sai Annabi Muhammad. Shi sa ka bi malam wani 100%, bi shi 100%, amma ka sani shi ba masumi ba ne, yana yi wa ya fari. Ko yau ɗin nan da nake bincike, yau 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 ɗin nan, na ji Nasiruddin Albani yana cewa mutumin da ke sallah ya yi ruku'i, da ya taso ruku'i kuma sai kuma ya sake kama hannu. Kun san kama hannu ai, mun yi kabbara farko muke fatiya sai mu kama, idan mun yi ruku'i mun taso sai mu saki. Amma Shehu Bin Baz ya yi fatawa cewa idan mutum ya taso daga ruku'i ya kama hannu sannan ya sujada, ya ce wannan abu sunna ne. Shehu Nasiruddin Albani yau yau ɗin nan na fari kan matsalar nan yana cewa wanda ya dawo daga rukuyi ya kama hannu ya yi bid'a, bid'atul dalala, bid'an kuma tabbata. Kun san kuma hukumu dalalatin. Kuma wancan malamin amini shi ne, abokin su ne, ra'ayin shi guda, aqidar su guda, usulun su guda. Amma kowa ya je ya fi magana gwargwadon inda ijtihadin shi ya kai shi da hadisin da ya inganta a wurin shi. Sai sa ban zuwa in ce Nasiruddin Albani ya ce Bin Baz dan wuta ne, bai kira sunan Bin Baz ba, kamar yadda wayansu sun yi comment bisa kan wannan bidiyo. No, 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 no. Ya faɗi abin da ya yadda da shi ya inganta daga Annabi Muhammad. Wancan ma ya faɗi nashi, kuma an samu karo karo mai ƙarfi, ya kuma ce bid'a ne tabbatan kuma bid'a. Amma kuma Mufti Saudi Shehu Bin Baz da kansa fa ke faɗi ayi wannan abu. To kun gani, amma wannan bai ga masu faɗa ba, bai sa su yi jayayya ba, bai sa su siye ma juna ba. Idan shekara ya kai haji, Bin Baz shi ke aika mishi visit invitation da tikiti ya zo, heman su guda suke zama, almajirai su zo su zauna ana tambayoyi kowace shekara har suka rabu da duniya da irin wannan. Ina mu ina irin wannan tabi'a. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wannan yaro Muhammad Ashraf, Allah ya mishi albarka, Allah ya raya shi rayuwar addini, ire-iren su da aka haifa Allah ya kare su, ya kare imanin su, Ubangiji ya kare mutuncin su, ya tabbatar da mu da su cikin addini. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.